Ya baka da imani, sannan baka san menene halacci ba a rayuwarka. Dama ka yaudare ni ne domin ka yi iskanci da ni, sannan har ka yi rikodin bidiyo na ka dawo kana ɓatanci a kaina. Ka sani cewa saura sati 2 aure na, amma baka da buri sai dai ka lalata rayuwata gabaki ɗaya a zuciyarka.
Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series.
Don Allah, don Annabi yaro, ka yi haƙuri. Idan ka san sinadarin da za ka fesa mu, gani na ya dawo kamar yadda ka fesa yanzu ba na gani. Don Allah ka taimaka mu.
Dan ma ka ci sa'a ban gintse maka harshenka ba, idanuwanka kawai na taɓa.
Likita, likita, ina baba yake? Me ya same shi?
An fesa masa wani sinadari ne a cikin idonsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A story of one gentle and humble blind man who has a beautiful daughter with a quality and characters of well-being.
Fi sabilillahi.
Ba mu sadaka saboda Annabi.
Gaskiya yarinyar nan kyakkyawa ce, ta bugawa a jarida. Dolen ki ko kina so ko ba kya so sai kin je makwanci na.
Gaba wallahi gyaɗa duniya ce. Ji nake kamar ina cin naman kaza.
Ai Anisa, ba ƙaramin sirri Allah ya ɓoye a cikin gyaɗa ba.
Kamar yadda ka saka ni a masifa, ba zan taɓa barin ka ku samu sukuni kai da iyalanka ba.
Daga Allah Ne.
Wallahi tun da muke a rayuwarmu, wallahi ni ban taɓa sata ba. Daga ni har mahaifina, wallahi ba mu taɓa ɗaukawa mutum abin shi ba. Dan Allah ku rufa mana asiri.
Amma da sai na je har kotun kolu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin tonon asiri ne?
How and why? Find out in Daga Allah Ne. Executive Producer Saminu Bajinta. Screenplay Abubakar Ayyo. Story and produced by Saminu Bajinta. Directed by M. Sagir the D Maradona. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Bajinta Hausa TV duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Ka san me yasa ba na son safiya ta yi kuwa?
A'a.
Saboda lokacin rabuwar mu ce. Surorinmu suna nesa da juna.
Ummu Shahid, a tunanina duk wani abu da zuciyarki ba ta so, haka ni ma zuciyata ba ta so. Kuma daidai da minti ɗaya ba na son mu yi nesa da juna.
Soyayyarka tana sanya ni nishaɗi. Idan na tuna cewa kai ma kana sona, tana sanya ni farin ciki. Abu Shahid, kai hadalin namiji ne.
Wato duk wata soyayyar da ba ta gidan aure ba ce, ba ta cika soyayya ba. Kin cika rayuwata da farin ciki. Da me zan saka miki, Ummu Shahid?
Abu ɗaya za ka yi don ka saka mu, wanda zan kasance cikin farin ciki har illa ma sha Allah.
To amma me wannan abun? Ummu Shahid, ina son ki gaggawar gaya min saboda in sauri na aikata.
Ka ci gaba da sona ni kaɗai. Na kasance ni kaɗai ce a rayuwarka. Ni kaɗai ce macen da ta mallake ka, zahiri da baɗini. Ina so mu ci gaba da tafiya a haka. Ni da kai mu mallaki junanmu mu kaɗai da yaranmu da za mu haifa.
Insha Allah, Allah zai kawo mana Shahid ɗinmu lafiya.
Amin ya Allah.
Yauwa, ya kamata mu kammala kada na latti. Batun zuwanki unguwa yana nan ko?
Eh, tana nan amma ba zan ɗau lokaci ba.
Shikenan, ba matsala. Amma shayin nan ya yi daɗi.
Hello, yallaɓai.
Oganniya, barkanki da gida.
Barka da ofis. Da fatan ka isa lafiya. Allah ya sa baka tarar da aiki mai ɗimbin yawa ba. Don ba na son ka sha wahala.
Ummu Shahid kenan. Aiki gashi nan da yawa, amma kuma tunda na ji muryarki ta ƙara min karsashi gami da ƙwarin gwiwa.
Wannan haka ne. Ka san me?
A'a, sai kin faɗa.
Me yasa baka zama marubuci ba?
To amma me yasa kika ce haka?
Saboda ka iya kalamai. Akwai ka da kalmomi da iya sarrafa harshe. Wanda yana daga cikin baiwar da Allah ya maka.
Ummu Shahid, kin fi kowa iya yabo na. Na jima da sanin haka.
Ba yabo ba ne. Gaskiya ce kawai. Ni kaɗai na iya faɗa gaskiya a kanka, kuma na fi kowa sanin ka.
Koyaushe idan za ki magana, da hujja kike maganar ki. Shi yasa dole mutum ya yarda da abin da kike faɗa. Ke kuma kowace magana kina da amsarta. Bari in ci gaba da aikin nan kan mu zo mu wuni muna yin waya. Na kasa aikin ma.
Ni ma na shirya zan fita.
Wani irin shiri kuma? Amma dai ina fatan baki yi kwalliya ba.
Kwalliya kuma? Ban yi kwalliya ba.
Ok, ki kula min da kanki. Bye.
Bye. Take care.
Na yi tunanin zan zo in tarar da Inna, sai gashi na zo ba ta nan.
Eh wallahi Inna ba ta nan, ta je ƙauye gaisuwa. Ni ina mamakin ma yanda Inna take zuwa ƙauye ta tare.
Me kike nufi? Ai manyan nan da ƙauye in suka shigo birni ji suke ba za su ma iya zama ba sai a ƙauyen can.
Kai ƙawata, wallahi ba zan daina cewa gidan Safwan ya karɓe ki ba. Kin ga da kike wani ƙyalli kina shining abinki? Kin yi wani fresh? Ko dai ko dai. Anya ba Shahid ɗinmu ne yake akan hanya ba?
Ke Nabila, ba a taɓa raba ki da zolaya. In dai mun haɗu da ke to sai kin yi.
Wallahi ba zolaya ki nake yi ba, da gaskiya nake miki wannan magana.
Ba Shahid ba ne, amma yana hanyarsa, muna fatan zuwansa lafiya.
To Allah ya kawo mana shi lafiya.
Amin. Ƙawata, akwai wani abin da ke damuna da nake so mu yi magana da ke.
Me kenan?
Game da mijina ne Safwan, gaskiyarsa ta yi yawa.
Kamar yaya?
Masana hikimar zance zaman duniya sun ce zo mu zauna zo mu saba, amma ni da Safwan kwata-kwata ba haka ba ne, ba ma taɓa samun matsala. Ki san me hakan yake nufi kuwa? Hakan yana nufin wani mu yana pretending, saboda an ce duk wani zama na tsakani da Allah akwai saɓani. Ni kuma bamu taɓa samun saɓani ba, kuma ni ina zama da shi tsakani da Allah, sai dai idan shi ne yake ɓoye min wani hali nasa ko kuma wani abu.
Kin ga Intisar, kina zaman zaman ki cikin kwanciyar hankali, za ki fara tunani-tunani akan mijinki mara kyau. Sai nake ga kamar wannan gurɓataccen tunani ne.
Wallahi kin san sharrin zuciya.
Shin kin ga wata alama ne ta zahiri da za ta baki damar zargin sa?
Wallahi ƙawata, ni ma ban sani ba. Wani sashi na zuciyata ce take faɗa min kamar ba ni kaɗai ce mace take a cikin rayuwar mijina ba.
Wannan fa zato kenan. Intisar, me yasa kike zargin mijinki?
Wallahi kin san sharrin zuciya.
Kin ga ƙawata, kina zaune zaman lafiya gidan mijinki. Yana son ki, kina son sa. Kuna rayuwar farin ciki. Babu wata alama da ta bayyana wadda zaki iya zargin mijinki. Me yasa kike mai irin wannan zargin?
Kawai sharrin zuciyata ne da sake-sake irin na shaiɗan. Ni fa ko irin zazzafan kishin nan da mata suke nuna bana jin zan iya.
Gaskiya ƙawata, ni dai ina da baƙin kishi. Ni kaina wani lokacin har tsoron kaina nake yi.
Ikon Allah. Ashe ke ma kina ɗaya daga cikin su.
Ba za ki gane ba. Kishi na ya wuce duk inda kike tunani. Ke ni fa kishiya ko da zaman lafiya za ta zo, wallahi ba na son ta.
Gaskiya kishin ki na musamman ne.
Ni fa da ka auro min kishiya ko ka kawo min ita mu zo mu zauna da ni da kai da ita mu zauna lafiya ko, wallahi gara kullum ka dinga gana min azaba nau'ika iri-iri kala-kala, mu zauna daga ni sai kai min kwanciyar hankali. Ni kaina ban san adadin kishi na ba. Ke ni fa idan aka zo maganin kishi ko, wallahi ilimi na bacewa yake in zama jahila. Hankali na gushewa yake yi in zama mahaukaciya. Sannan idanuwa na rufewa suke in zama makauniya. Haka zalika kunnuwa na toshewa suke yi in zama kurma.
Gaskiya kishiyar ki ta shiga uku.
Wane ita? Ai ba a haifi uwar da za ta haifi kishiyar da zan zauna da ita ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sannu da dawowa.
Ummu Shayi. Ya aka yi?
Lafiya.
Ka ce ke ma kin dawo har kin samu kin huta.
Tun ɗazu na dawo. Yanzu dai tashi za ka yi mu je ka yi wanka, ga can abinci a dining yana jiran ka.
To ranki ya daɗe. Wasu kaya ne aka kawo ofis ɗinmu. Kuma na ga size ɗinki, na ga wadda za su yi miki kyau. Na ce bari in taho miki da shi.
To, na san za su kasance kyawawa tunda har ka yabe su.
Tun ba ma in kika sa a jikinki ba.
Za ka fara ko?
Ummu Shahid kenan. Kar ki manta fa, ke kike yi wa kaya kyau, ba su suke miki kyau ba.
Yanzu dai tashi mu je kai wanka.
Eh, ya kamata mu je saboda ina jiran zuwan Ibrahim.
Ba dai fita za ku yi ba.
A'a, akwai tattaunawa da nake so za mu yi da shi ne.
Ai tattaunawan ku da kai da Ibrahim baya taɓa ƙarewa.
Ummu Shahid kenan. Mu je. A'a, Ibrahim, wai me ke faruwa ne? Na ga duk ka bi kayi weak.
Wallahi akwai matsala.
To wace irin matsala?
Ɗazu ba mun yi waya da kai ba na ce maka muna asibiti?
Gaskiya ne wannan.
Wato Safwan, abin da yake ɗaga min hankali shine ɗazu mun je mu asibiti za a yi gwajin genotype ni da Amira. Wato sakamakon ne ya mungun ɗaga min hankali. Wallahi jinin mu bai zo ɗaya ba. Amma dai a shawarar da likita ya ce mana, ya ce mu haƙura da juna.
Haka ne Ibrahim, amma fa dole ka haƙura da yarinyar nan. Kuma dama ni sam ban ga dalilin da yasa za ka auri yarinyar da iyayenka ba sa so ba.
Wato Safwan, ba za ka gane ba. Wato ya zama min dole na auri Amira ko da ba na so. Ballantana ma ina son ta.
Ibrahim, me yasa kake kiran haka da dole?
Safwan.
Saboda na saka mata da wani halacci da ta min.
Wai wani halacci ta taɓa maka ne?
Mai girma ma kuwa.
Ibrahim, duk girmansa ina da tabbacin bai kai wanda iyayenka suka yi maka ba.
Wannan haka yake, amma fa kowanne da muhallinsa.
Yanzu wace matsaya kuka tsayar kai da Amira?
Na faɗa mata ta kwantar da hankalinta, kar ta faɗa ma kowa. Zan yi ƙoƙari in canja mana wannan sakamakon domin auren mu ya wakana tsakanin ni da ita.
Amma baka ganin hakan kuskure ne babba?
Safuwan kenan. Ai wani lokacin muna aikata kuskure saboda wani dalili.
Dalilinka kawai a nan shine na biyo son zuciyarka.
Safuwan kenan. Yanzu mu je ka taka mu samu tafi.
Ba zan iya ba gaskiya, amma dai mu je in taka ma ka je ka hau ka je ka tafi gida.
Malam Safwan.
So sanadi rayuwar aure ki faɗa ƙauna ta yi gaba. Mijin ƙawata ya samu ƙauna har na zaku. Na zaku, na zaku.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Baiwar Allah, wace ce ke?
Ai ya kamata ki fara amsa min sallama ta tukunna ko? Kuma ki bani wajen zama. Kafin nan sai na miki bayani. Ko a iya tunaninki sai wanda ka sani ne kake amsa masa sallama?
Ke ɗin ce, yanayin ki yana da kyau mutum ya san wace ce ke idan bai san ki ba a kallon farko. Kuma gidana kika zo fa.
Da Allah dakata baiwar Allah. Ki sa min jaye a magananki. Gidanki ko gidanmu?
Gidanmu kamar yara.
Ƙwarai kuwa. Bari Safwan ya zo, wataƙila shi ya baki ansa.
Safwan ɗin?
Ƙwarai kuwa shi.
Salamu alaikum. A'a. Ya naga kun yi cirko-cirko haka?
Kukan jariri nake ji. A nan ɓarin ne ko a nan?
Allah kai ne mai rahama mai jin ƙai ya Allah. Allah ka kare min wannan yarinya ya Allah.
Ba a ɗaukar jinka ranar tafiyar. A nan ne ranar take da rana, a komai da irin lissafin biri yake yi. Garin da aka ce damuna ta sauka, tabbas lissafinsa ya ƙare.
Agola ce, agola ce.
Alhaji, ni fa na kasa gane wannan al'amarin naka.
Ni kuma na gane ba. Wato na lura ke so kike in bari bacci ya ɗauke ni a harbe ni kamar yadda diki ta saka a zuciya.
Kaga ka saki kama kaman nan fa ka kama Allah.
Gashi kuma Alhaji, duk mutanen da ka aikata wannan abu gaba ɗaya sun mutu.
Dan Allah nan ba wai me yasa kai Allah samu wai kai ni wani lokaci baka da kan gado wallahi tallahi.
Wa zahabal badila innal badila kana zahuqa. Wani jini min fir'auna wa mali.
Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series.
Abin tausayi, agole ce tana hawaye, agole ce ta shiga yanayi, agole ce na babu daɗi, agole ce.
Ni ba wai bana son ka ba ne, amma kawai ni ba zan taɓa son abin da Amira take so ba.
Amira kuma, I don't have feeling for her, bana ƙaunar ta ko kaɗan.
Mutumin ne fa da halamun kamar ya fara soyayya, amma ba ni da tabbaci.
Daga yau za ta dawo bata da kyau. Zan ƙona fuskar ta da acid.
Acid! Amira, me kike buƙata a wurina? Menene matsalar ki?
Hamida, ke ce. Ke ce matsalata Hamida, ke ce.
Da masu iya magana sun ce so mu so mun hauka zub da yau.
Sam sam ban ji daɗi. Ba fa bare ba ne ko uwa ɗaya uba ɗaya. Hauka ne?
Wani irin tayi ka ko dai tayo ne kai da kake shigowa gida da faɗa.
Story Saminu Suleiman Bajinta, Screenplay Abubakar Ayyo, Executive Producer Saminu Suleiman Bajinta.
Shin da gaske ne kana soyayya da 'yar mai gadin gidan nan?
Gaskiya ne Hajiya.
Da me tafi Laila?
Hajiya, ina ga ta fita mutunci, ta fita kuma hankali, ta fita abu.
So what? In ta fita wa'annan.
Ina kuɗi na?
Za ki iya kwata ne?
Za ka ga abin da zan ma, ni 'yar hauce.
Sunana ne Hau, kuma ki bar nan gurin ko na tattaka ki a nan gurin yanzu nan.
Lokacin da na sa ka aiki, tsohon soja, an yi aikin nan kuwa?
Wato kai baka sarawa ba, to amma kai ba a wannan duniyar kake ba.
To shi rabon shine a jikin 1000 ko 500 da zan san shi.
Bada umarni M Sagir Di Maradona. Ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel ɗinmu mai suna A nan ne kadai wannan shirin zai ringa zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Bajinta Hausa TV.
Kai gaskiya yaya haka ake son ka kuma ake kishin ka? To gaskiya wannan matar taka ta musamman ce.
Kin mata halin naki kenan ko?
To yaya, abin da ka sani ne ai.
Abu Shai, wai Nusaiba ce?
Nusaiba ce mana, baki gane ta ba?
Ai ina ganin fuskanta nake tunanin ai na taɓa ganin ta, a sha hoto ne.
Yaya, ka san wani abin dariya? Daga wasa fa har da su jefar da cups.
Wai wa ya faɗa miki saboda ke na jefar da cup?
Kai, faɗi gaskiya ne hajiya.
Okay, zan faɗi gaskiya, amma yanzu ɗauko akwatin ki mu shiga ciki.
Gaskiya baki kyauta ba. Ai ba kowa ake irin wannan wasan ba. Kuma dama yana son in gaya miki, tun a mota na fara miki faɗa. Wannan shigar da kika yi ba na son irin ta. Saboda kar ki manta ki fi musulma ce.
Haba yaya, dan Allah dan Annabi, irin wannan shigar namu na J-Town kuma ka zo kana.
J Town ɗin me? Ni ruwana da wani J Town, na gaya miki dai bana so.
To ai shi kenan.
Abinci da ya sauka ko?
Eh, saura kaɗan.
To ina jira.
Tashi mu je.
Ku shiga da kayan nata. Idan an gama sai ki mun magana.
Kaɗan mun ƙarin bayani mana kan bakuwar nan.
Wani irin wasa ta yi miki haka har ta kiɗima ki? Ita fa sai ba haka take. ‘Yar yayan babanmu ce, suna zaune a Jos. Aiki ne ya kai shi can, kuma a can ya haife su. Za ki ga ko yanayin shigar su ma da al'adar su ba irin tamu ba, tasu daban ce. Kin manta na taɓa faɗa miki cewa yarinya ce mai mugun wasa? Ita fa haka take. Za ta iya yi miki wasan da za ta iya kaɗa miki hanta ma. Ta zo ne domin shirye-shiryen bautar ƙasa. Za ta zauna a gidan Umma. Yanzu haka ma in mun gama za mu ɗauke ta mu kai ta gidan Umma.
Ok, na fahimta.
Ina tunanin ma kuma bai fi sati 2 za ta yi ba. Domin nan da ƙarshen wata ne bikinta.
A'a, ka ce za mu je Jos kenan.
Babu inda za ki je.
Saboda bata zo bikin mu ba?
A'a, babban uzuri ne yasa bata zo bikin ba. Kuma kar ki manta in kika tafi kwana 2 ban san wani irin hali zan shiga ba.
Bikin gida ne fa.
Mata iyayen biki. Yanzu duk abin da ta yi miki ɗin nan ta ɗaga miki hankali har kin yafe mata kenan.
Barka da fitowa Hajjaju. Uwar gida ran gida. Kuɗi ake so, kuɗi ake nema, ilimi ko kyau. Uwar ɗaki na kin mallake shi. Mai ƙaramar uwar ɗaki ya wahala Hajjaju. Alhaji Allah baka fitowa.
Barka
da fitowa.
Malam Bakar.
Na'am Hajjaju. Uwar gida ran gida.
An ba shukokin nan ruwa?
Eh Alhaji, kowace an ba ta ruwa ta ƙoshi.
To shikenan ba matsala, za mu fita za mu je mu dawo yanzu.
To Allah ya tsare.
Yawwa.
Kai, Alhaji Allah ya sallame shi. Ga kuɗi, ga mata mai kyau, ga tarin ilimi Allah ya masa. Kai. Allahumma arzuqni, Allah ka azurta mu. A kallo na ba kallo na yake kallo na yake mai sama.
So sanadi rayuwar aure ki faɗa ƙauna ta yi gaba. Mijin ƙawata ya samu ƙauna har na zaƙo. Na zaƙo.
Hello?
Na zaƙo.
Ummu Shahid. Hello?
Rayuwa na da daɗi, aure na da faɗi.
Ya aka yi?
Kar kai zumuɗi.
Kina lafiya?
Domin kar ka faɗi.
Na ce ki sami Keke NAPEP ya kai ki gida mana, saboda ni nan aiki ya ɗan min yawa, ba zan samu dawowa yanzu ba. A lafiya ƙalau wallahi, wallahi lafiya. Kawai dai aiki ne min yawa, skarin caɓe, shi sa na ce to bari in kira ki in gaya miki ki samu Keke NAPEP ya kai ki. Bye. Ki gaida gida.
Duk da hali na mata, babu yaƙin halinta, tana da nagarta a gurin
Godiyar banza, godiyar wofi, kun sa mun waƙa sai ku kashe. Eh? Wai wa yake kwankwasa ƙafa kamar talauci ya fi. Ba su da gidan zuwa sai wannan. A'a. Ya ce kamar an je ki haka?
Da Allah malam, ba ni waje na wuce.
A to ai gani na kin rame kin yi duhu. Shi yasa ma kika ji ne miki magana.
Kai dai na fahimci bakar magana a cikin ka take.
Bakar magana a jini na take. Jakar wannan kaya duk da ta rame dandabasa. Wannan to ni yanzu Alhaji ya aura min ita, ya zan da ita? Jakar uban. Ta fi kowa girma a gidan nan wallahi. Ai akwai ci. In aka ba ta shinkafa wannan Allah ya sauke kaji.
Hajiya, Allah an ɗan yi fitsari a nan.
Ok, babu damuwa, ka je.
Safwan? Nabila? Mu je, ka bi wancan motar, mu je, mu je. Wai me nake shirin aikatawa ne? Me haka? Wannan ba ɗabi'a ta bace. Intisar, wannan abin da kike bai dace ba, ba daidai ba ne. Kina aikata abin da addinin ki baya so.
Me mashin, rabu da su kawai, juya ka kai ni gida kawai.
Amma kin san kuɗin fa ya canza.
Ba damuwa, mu je kawai.
Muna ta soyayya wasu suna ta
Da Allah mai gadi, ina mutanen gidan nan suka je?
Eh, me kika ce? Da Allah sun tafi makarantar koyon sallama.
Da yake ni a gidan tarbiyya da mutunci na taso, a tunanina kowa a gidansa yake koyon sallama.
Ke, me yake cewa?
Kamar yadda ka ji.
Lalle wannan yarinyar ni kike fara gaya magana? A lalle zan ɗau mataki a kanki kuwa. Wallahi banda ina jin yunwa ko in losing ɗin abinci na na rana, Allah yana zabga mata mari wallahi. Yanzu ina dukanta in ta kawo sharri, to wallahi abincin rana ba lallai ne abin ba. Wani gashi ba kuɗi ne da ni ba, barantana.
Hajiya, na ɗaura da wani abin da za a sake ɗaurawa.
Eh, yayi. Je ki kula da aikin ki kawai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Ah, lafiya kuwa?
Lafiya, na amsa baka ji ba.
Gani ne kamar baki ba. Ko irin sani da zuwa nan da kika saba yi min.
Shiru baki min ba, lafiya kuwa?
Gaskiya da ɓangare na bana tunanin akwai matsala, Safwan.
Safwan. Safwan gatse-gatse yau? Haba Intisar, kada ki manta fa ni mijinki ne. Duk duniya ba wanda ya kamata a cikin gaya abin da yake damun ki da ya wuce ni. Intisar, kuka kike yi fa Intisar? Kuka? To me yayi zafi haka? Tambaye ki fa nake Intisar. Dan Allah Intisar ki gaya min me yake faruwa. Ko wani abu ne ya faru a gidan nan? Ko kuma a gidan Umma an miki wani abu?
Ina kuka ne saboda duk biyayyar da nake maka na kasa samun yardarka. A matsayinka na mijina, shakka ta kake yi. Me makomar zamar bautar da nake maka? Rashin yardar miji akan matarsa ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Ina son ka, ina ƙaunar ka, ina tsananin son ka. San da nake maka yasa duk abin da kake so zan taya ka san shi ko da ba na so. In dai haka zai sanya ka farin ciki.
Wai Intisar, wai akan me kike magana ne ma tukunna?
Ina magana ne akan ƙawata, matar da kake son aura, Nabila.
Wani irin zance ne haka?
Kaga, ka daina yin abu kamar baka san zancen ba. Tabbas kana son Nabila.
To wani munafiki ne ya gaya miki?
Babu wani munafikin da ya sanar da ni. Allah ne ya sanar da ni, ya nuna min cikin ikonsa.
Kin ga abin da kike tunani fa ba haka ba ne. Babu wata alaƙa tsakanina da Nabila face da ya wuce ƙawarki.
Tsotsayi ya sa muka tsaya hanya, na ga wucewar kai da Nabila. Kuma a yanayin da na gan ku alamun kuna cikin farin ciki. Abu Shahid, kana son Nabila. Domin abin da ke fitowa daga bakinka daban yake da fuskarka da zuciyarka. Idan kana son Nabila, ba zan hana ka aurenta ba, domin addininmu ya halasta mana. To me yasa ni zan hana ka?
Amma me yasa kike wannan magana kamar ba kya kishi na?
Ina son ka, ina kishin ka. Hakan ba zai sa idona ya rufe na haramta abin da Allah ya halasta ba. Safwan, ba na cikin matan da kishi ya rufe musu ido suke jayayya da abin da Allah ya halasta wa mazajen. Ba zan yi jayayya da mahaliccina ba. Wallahi, tallahi, na amince maka in dai kana son Nabila, ka je ka aure ta. Nabila ƙawata ce, na san ta kuma na san halinta, tana ƙaunata. Ina kyautata zaton za mu zauna cikin yadda da aminci. Duk da ta taɓa faɗa min ita mace ce mai tsananin kishi, amma na san ba za ta taɓa cutar da ni ba.
Kinga, dan Allah dan Annabi yanzu mu bar maganar nan. Yanzu bari in je in watsa ruwa, in ya so in na fito sai mu ci gaba da magana.
Ok, zan jira ka.
Zan ƙara aure ban cutar da ke ba. La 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 la. La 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 la.
Ah, ashe nan ka taho.
Eh wallahi na shiga ban ji motsin ki ba, shi yasa kawai sai na zo nan na zauna.
Eh wallahi na ɗan shiga kicin ne.
Ke?
Yawwa. Mu ƙarasa maganar mu ta ɗazun mana.
Ummi Shahid kenan, wai me yasa kike son a yi maganar nan?
Magana tana da kyau. Beside ka ce za ka faɗa min yadda lamarin ta kasance.
Haka ne. Hakika Nabila ita ce wadda take kai mana kayayyaki wajen aikinmu, dogayen riguna da kuma takalma. Duk da cewar a wajenki na santa, mun ɗan yi sabo da ita a can, har ma tana ganin girmana, har ma wasu staff ɗinmu suna tunanin cewa cousin ɗina ce. Ni kaina ban san yadda aka yi na fara jin emotional feeling a kanta ba, amma kuma yau shine rana ta farko da na fara keɓewa da ita, sa'an nan rana ta farko da na fara sanin gidansu. Na yi ƙoƙarin yin ta maza domin in fara tuntuɓar ta, sai ta yi yunƙurin dakatar da ni.
Kamar yaya kenan?
Bayan na ɗauke ta a mota, na kai ta ƙofar gidansu,
Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series.
Wanne yare nake so a kawo min da ita? Domin ta kaɗai ce ta tsaya min a rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ba damuwa ba ne, honorable.
Anya Zara biki fara shaye-shaye ba?
Ranka dai, ina ganin yarinyar nan kamar akwai ciwon hauka a kwakwalwarta.
Ko dai shine ma mahaukacin ne?
Dukkaninmu daga asibitin mahaukata na Dawanau muke, mu likitoci.
Wai me na yi ne, me na yi ne, me na yi ne ni?
Na shiga uku.
To ina so na sanar da kai cewa kana yin rawa ne akan bindin kunama.
Kar ka kuskura ka shigo falo na ka ce za ka mun rashin kunya. Yanzu zan sa jami'an tsaro su tafi mun da kai.
Ina so ka sani akan kuɗi babu wanda ba zan taka ba.
Domin ba haka muka yi da kai ba. Da ka zo nan gurin agreement muka yi. Kana gaya min your job.
Ni ba shaidan ba ne. Ki kwantar da hankalinki.
In dai ba kuna so ku kai ni bango ba ne yadda ni ma zan zo in samu matsala akan aiki na, to ku bar ni haka.
Dan Allah yallaɓai, a taimaka a gano wace ce ni.
Hajiya, ina hankalinki ki jiya nake gaya miki na ba Malam Isa ya saukar Alƙur'ani.
Sabida wannan matar tana da matuƙar hatsari. Domin a gabana aka yi waya da ita ana son jariri.
To amma gaskiya ina jin tsoron kar ka zo ka yaudare ni.
Na jima ina son ki. Na jima ina ƙaunar ki.
Da ko sai ka ga yadda ake rigima tsakanin matacce da raye, don ba zan haƙura ba.
Ba faɗuwa a tare da ni, kuma hakan ne yasa ka janyo ni jikinka kuma na hannun damanka.
Ina so ku sani cewa ita fa lalata biki ce. Na ga kalar taku. Ni kuma ku saurari ni su zo muku da ita tawa.
Kai, gware ko ne ma kaciya aka. Laki na sake ganin ka a nan sai dai wani ba kai ba. Kuma a hakan ma na ɗana maka. Duk wanda zai kula wannan yarinyar, wallahi sai na kashe shi.
Wai me na yi ne, me na yi ne, me na yi ne? Amarya gida ku yi zama ni